لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyar mu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, da ya dasa ne kaddara wasa ce masa morewarsa kawo wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin musulunci. Cikin darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofa Alhaji Dan Isa, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. To ma kamar kullum gashi Allah ta'ala ya ba mu iko, fatan Allah shi mana jagora. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. اللهم إنك تهدي ما تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم اجعلنا في فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Idan ba manta ba, karatunmu na cikin suratul Araf sati da ya wuce, karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 53. Yau Juma'a, kirgan watan Musulunci 14 ga watan Rajab, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Za mu tashi da farkon aya ta 55, wanda Allah shi ke mana. Bismillah, 53. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش ثم استوى على العرش يغشي الليل والنهار والشمس والقمر مسخرات بأمره. ألا له الخلق والأمر، فتبارك الله رب العالمين. تبارك الله رب العالمين.
To bayan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayanin nadaman kafirai ranar kiyama. Suna cikin azabar Allah. Suna kokawa ta hanya ta farko, ba zai cece su. Hanya ta biyu, ina ma a koma da su duniya. To kuma duka dai ba za ta samu ba, wai bindiga ba. To shine sai Allah ya ɗora da yin mana bayani girmansa da buwayarsa da aikinsa, wanda in ba shi ba babu mai wani, tun daga abin da ke da alaƙa da halitta da jujjuyawa na lamura a duniya. Sai Allah ya ce: inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyam. Lalle ubangijin ku shine Allah wannan wanda ya halicci sammai guda bakwai kuma ƙasai guda bakwai. Sama ta ɗaya Allah ne ya halitta, ta biyu ma Allah ne ya halitta, ta uku ma, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, da Allah ne ya halitta. Kuma da ya halitta kowane ƙwara ɗaya ba tare da yin alama da ke masa, kuma ya yi ta ga nan ɗabakan an ɗabaka. Domin haka Allah subhanahu wa ta'ala ya bari ya ce shi ne wanda ya halitta sammai da ƙasai. Ina sannan ya ƙawata ta da fitilu.
Wannan kila mun gane. Sannan ya koma ya halicci ƙasai guda bakwai, shi ma haka, ita kuma sai aka yi ta darakat, ita sama ɗabakat, wata kan wata. Kila mun gano wannan da kyau. Sannan ita kuma ƙasa sai Allah ya yi ta darakat, amma duka dai guda bakwai. Domin haka Allah ya faɗa, ya tabbatar da cewa sammai guda bakwai, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati.
الله خلق سبع سماوات ومن الأرض ويتنزل الأمر
Na'am. Sab'a samawati, Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai. Sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Kuma kowace ƙwara ɗaya da za a ɗau sama ta ɗaya a jefa ta a sama ta biyu kamar naira a daji. Ta biyu a ta uku kamar naira a daji. Ta uku a ta huɗu kamar naira a daji. Ta huɗu a ta biyar kamar naira a daji. Ta shida kamar naira a daji. Ta shida a bakwai kamar naira a daji. Domin ita ma za ta samu guda bakwai. Sai dai bambanci, wancan daraja, wannan kuma daraja. Wannan wata kan wata. Kuma ba tare da shigi ba da ya tokare, kamar benen masallacin da akwai ginshiƙi. To shi na Allah ba haka ba ne. Ita kuma ƙasa sai ita darakat. Ita bakwai. Duk da wasu malamai suka ce rufin ne guda bakwai. Saboda ita darakat. Sai Allah ce li ta'alamu, domin kusa. Anna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne ga dukkan komai. Wa anna
Qad ahata bi kulli shay'in ilma, lalle Ubangiji ya gewaye komai da iliminsa, ba abin da ilimin Allah bai shiga ba. Kila mun gane wannan da kyau, shi yasa muka ji ana ya ce shine wanda ya halitta sammai da kasai fi sittati ayyam, a cikin kwanuka 6. Duka ba ɗaukar lokaci ya kai. In ba gwani na gwanaye ba, wa zai wannan? Ba mu gina wannan benen a kwana 6 ba. Ba mu yi a kwana 10 ba, ba mu yi a wata ba. Amma shi fi sittati ayyam, cikin kwana 6. Ina mun gano wannan da kyau. Cikin kwana 6 da za a ɗau ƙasa gaba ɗaya, duka ƙasai guda bakwai, a jefa su a sama, sama ta ɗaya, haka sama ta ɗaya za ta laƙume su kamar naira ne a daji. Yanzu da Allah ya na tambaye ku kenan a nan, da ƙasa da sama wanne ya fi girma? Wanne ya fi girma? Wani halitta ya fi girma? Sama. To yadda za ki gane da ya ce kwana 6, ba wai a'a ba zai iya yin ta a minti 1 ba ne ba. A'a, abin da yake so ya nuna mana shine duk abin da ka sa a gaba to kake gaggawa. Duk abin da ake so ya yi nagarta, ya yi kyau, kar a yi gaggawa. Duk abin da aka yi shi gaba ɗaya, in aka tashi rasa shi, za a rasa shi gaba ɗaya. Duk abin da aka yi shi a hankali, in aka tashi rasa shi, sai dai a rasa wani baya. Idan mun gane wannan da kyau, domin idan ba haka ba, tun da sama ita tafi girma, to in aka zo halitta ita za ta ɗibi kaso mai yawa na kwanaki. To amma da yake shi gwani na gwanaye, ita ƙarama, ita ƙasan da bata kai saman ba, ita ta ɗibi kaso mai tsoka. Ku kalli ayan da kyau, sai ce fi sittati ayyam, cikin kwanuka 6. Malamai suka ce rana na farko da ya fara halittar Allah ne. Sai ku taya ni kirgawa: Lahadi nawa? Litini, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a ya ƙare. To a cikin kwanuka shidan nan, to ƙasa ita ta nemi kwana 4, sama ta nemi kwana nawa? 2. Haka suratul Fussilat ta ƙirga. Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
Na'am. Na'am.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Bayan shi.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Haka. Bayan shi.
فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل
Fa fi kulli sama'in amraha.
فأوحى في كل سماء أمرها. وزينا السماء الدنيا بمصابيح
Wa hifzan.
وحفظا.
Sai ya ce.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah ya ce qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni, yanzu ku za ku kafirce ma Allah wanda ya halitta ƙasa a cikin kwanuka biyu. Ƙasa gaba ɗayanta da kika ganta guda bakwai, kwana 2 rak Allah ya samar da ita. Fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada, ku koma ku sanya masa kishiya. Sai Allah ce zalika rabbul alamin. Me wannan halitta shine Allah Ubangiji ta ya halitta ƙasa ko? Sai ce me? Sai ce zalika rabbul alamin. Sai ce zalika rabbul qul innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya. Sannan bayan ya halitta ƙasa sai Allah ya ɗora mata duwatsu min fawqiha, daga samanta tana tambal tambal, sai Allah ya jefa mata rawasiya shamiha, manya-manyan duwatsu sai suka kafe ta. Shine ce waje ala biha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha aqwata. Sai Allah ya zuba albarkatu, ya zuba albarkatu a cikin ƙasa din. Ina mun gane wannan da kyau. Ya zuba fetur, ya zuba kalanzir, ya zuba gas, duk wani nau'i na abinci abin da Allah ya zuba a cikin ƙasa, wallahi tallahi ya fi ƙarfin yan ƙasa. Haka Allah ya zuba a ƙasa. Wa qaddara fiha aqwataha. Sai ce me? Fi arba'ati ayyam. Biyu a hada da biyu nawa? Hudu. Ƙasa da abin da ke cikin ƙasa na arziki a kwana 4. Allah ce sawa'an lissafi ne, daidai ne ga masu tambaya. Sun mastawa ila sama, an gama da ƙasa sai ya tafi zuwa ga sama. Sun mastawa ila sama fa hiya duhan, a lokacin ita hayaki ne. Fa qala laha, sai Allah ya ce ma sama ita kuma, wal ardi itiya taw'an aw karha. Ƙasa ita ma ta zo bisa da'a ko ta zo bisa dole. Qalata, da sama da ƙasa sai suka ce a taina zaɓi, mun zo bisa da'a, yadda Allah kake so haka muka miƙa wuya. Shi yasa wani sahabi ya je sama Abdullahi dan Abbas, ya ce idan ina karanta Qur'ani sai in rinka ganin kama akwai tuka da warwara. Ya ce wata ayar sai ta ce sama aka fara yi, wata ayar kuma sai ta ce ƙasa aka fara yi. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce Qur'ani ba tuka da warwara. Ya ce me ya Kan me ya warwara wanda kai ka gani. Ya ce gashi a nan a suratul Fussilat an ce an fara halittar mai ƙasa. Ya ce a suratul Nazi'at sai Allah ya ce a antum ashaddu khalqan am sama?
أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Na'am.
أخرج منها والأرض بعد ذلك دحاها.
Wal arda Na'am.
أخرج منها ماءها ومرعاها.
Na'am.
والجبال أرساها.
Na'am.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Ya ce nan a cikin suratul Nazi'at sai Allah ya ce a antum ashaddu khalqan am sama banaha? Shin ku ka fi tsananin halitta ko sama? Allah ya gina ta. Kaga wannan ayin sai ta ayyana ya ka fara halitta sama. Rafa samkaha fasawwa. Allah ya ce muka ɗaukaka gininta, muka daidaita ta, ta lebur ba inda ya lankwai. Wa qadasha lailaha wa akhraja duha. Allah ya ce sannan kuma muka lulluɓe daranta. Dare idan ta zo sai ta lulluɓe yini. Wa akhraja duhaha, ita kuma hantsi sai muka fitar da ita, kowa mubsirata, kowa yana ganin kowa. Sai ce wal arda ba'da zalika daha. Bayan an gama halittar sama kenan, ko ba haka ba? Ƙasa ita kuma sai aka zo aka shimfiɗa ta. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha, ya fitar da ruwanta, wa mar'aha da makiyayanta, duk abin da ke da alaka da ruwa, ruwan sha, man fetur, kalanzir, gas, duk Allah ya fitar. Wa mar'aha, sannan da makiyayanta. Allah ya ce yayi haka ne mata Allah don ku ji daɗi. Wada an'amikum, da dabbobinku. Ya shimfiɗa ƙasar ne ya zuba arziki, mu mu ji daɗi, dabbobin mu ma su mene? Su ji daɗi, kasa sha ba. Ya ce to kaga can an ce ƙasa aka fara, nan kuma aka ce sama. Ya ce to saurara ka ji. Abdullahi ɗan Abbas ya ce ƙasa aka fara halitta. Da Allah ya halitta ƙasa sai ya yi ta kamar gwanji mina a tare. Shi ne ya halitta ta a cikin kwana 4, kamar yadda wannan aya na Fussilat ta yi bayani. To daga nan sai Allah ya bata a tare, sai ya tafi zuwa halittar sama. Bayan ya gama halittar sama, ya yi lebur ɗin sama, fasawwa hunna sab'a samawat, ya daidaita ta sammai bakwai. Wa ata kulli sama'in amraha, kowace sama Allah ya bata umarninta, ya ce ke tsaya a ke ne na ɗaya, ke ke ce ta ke ke ce ta uku, ke ke ce ta huɗu, ya gama daidaitawa. Ya tsara abin da duk mala'ikun da za su tsaya a ta ɗaya, da wanda za su tsaya a ta biyu, da wanda za su tsaya a ta uku, da wanda za su tsaya a ta huɗu, da wanda za su tsaya a ta biyar, da wanda za su tsaya a ta shida, da wanda za su tsaya a ta bakwai. Allah ya gama lebur ya daidaita komai, sai ya dawo ƙasa tana tare ita kuma kamar gwanji ne, sai ya lebur ɗinta. Kila mun gane wannan da kyau. Sai ya lebur ɗinta, shi yasa sai ya ce wal arda ba'da zalika, ƙasa bayan halittar mene sama dahaha, sai Allah ya zo ya lebur ɗinta. Shine suratul Mursalat ta ce wa ja'alna fiha rawasiya.
وأسقيناكم ماء فراتا.
Sai muka sanya a cikin ƙasa rawasiya, duwatsu manya-manya, shamihat, wanda suka ainihin mai suka kafe ta. Da ce wa sai na ku sai muka shayar da ruwa ne zuba. In ba Allah ba wa yake wannan jama'a? Ina mun gane wannan da kyau. Shi yasa Allah ya ce fi sittati ayyam, a cikin kwanuka 6. Duk da na ji prof ɗin Abuja ya ce a kwanuka 7. Shi Allah ya ce a kwana 6, shi kuma ya ce a nawa? Bakwai. Ya ce a kwana 7. Da ya yi kwana 6 sai ya halitta al'arshi a kwana ɗaya.
In ka haɗa kwana nawa? Bakwai. Ina mun gane wannan da kyau. Na rantse da Allah, furo shi cikin kayan yawa da kararrafi, kuma wallahi hawa saman biri yake yi kawai. Kun san biri ya ƙara hawa sama ana hango ƙasan shi ne. Duk in kuma ɗin ya motsi, wallahi sai mun gane wannan yi. Da ma dai kayi shiru kawai ka ne kai ta gwagwagwa da larabcin ka. Allah ya ce fi sittati ayya, cikin kwanuka nawa? Shida. Duk littattafan tafsiri ba inda aka ce bakwai. Kuma da labarin Allah da na fiye ne za a ɗauka. Wala yunabbi'uka, wala yunabbi'uka. Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda zai baka labari irin na Allah. Ala ya'lamu man khalaqa?
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Allah ya ce ala ya'lamu man khalaqa, yanzu wanda ya halitta ne bai sani ba. Wa huwa al-latiful khabir, shine mai tausasa. Wallahi shine mai ba da labari. Ina da kyau. Fi ayyam a cikin Qur'ani ta maimaita. Ko sau ɗaya Allah ya faɗa. Mana Qur'ani wa bil haqqi anzalna. Na'am.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Allah ce wa bil haqqi anzalnahu, Allah ya ce da gaskiya ba saukar da Qur'ani. Allah ya ce wa bil haqqi nazal, akan gaskiya ya sauka. Billahi allazi, duk abin da za ka shigo da shi wallahi ba zai tasiri. Inda Allah ya gama cika littafinsa, ya gama cika addininsa, ya gama tsara littafinsa. Ya ce shida ka ce bakwai. Ina mun gane wannan da kyau. Ka je cikin suratul Yunus, sai da Allah ce wa laqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma.
خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب.
Allah ya ce wa laqad khalaqna as-samawati wal arda, hakika Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya halicci sammai da ƙasa. Wa ma masana min, ya ce gajiya ba ta shafe shi. Cikin kwanuka nawa? Sai ce a kwanuka shidan ma wata gajiya ba ta shafe shi ba. Bai gaji ba. Shi yasa kuka ga kafirai Yahudu, sai Allah ce ya ba su ranar Asabar su yi su. Ya suka ce ba su yarda ba. Domin Allah ya fara halittar sammai da ƙasai. Ya halitta sammai da ƙasai a cikin kwana shida, ya fara ranar Lahadi, ya ƙare Juma'a, ya huta Asabar. Da haka ba za su huta ran da Allah ya huta ba. Isa malamai suka ce duk wanda ya ce Allah ya huta bayan ya halitta sammai da ƙasai ya kafirta. Domin Allah ya ce wa ma masanna bil gajiya ba ta shafe shi. Yanzu Yahudawa sun yadda Allah ya halitta sammai da ƙasai cikin kwana nawa? Kuran bai yadda ba. Ilimin gane mana da kyau. Sun yadda ku huta ran Asabar, suka ce a ya fara halitta ran Lahadi, ya yi Litinin, ya yi Talata, ya yi Laraba, ya yi Alhamis, ya yi Juma'a. Ilimin gane wannan da kyau. Asabar kuma sai ne sai ya huta. Kun ji inda suka karkace. Shi kuma furo bai ce a'a ba shida ba ne, bakwai. Ilimin gane. Ka dai koma cikin suratul Yunus irin wannan ayan, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati
خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش.
Allah ya ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal ard. Wannan ubangijin ku shine wanda ya halicci sammai da ƙasa.
Fi sittati ayyam, cikin kwanuka nawa? Shida. A'a, kwanuka shida. Sawa al'arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Da Allah ya faɗi wannan, Allah ya faɗa. Ka koma cikin suratul Ra'd, Allah ya ce Allahu allazi rafa'a samawati wal arda, rafa'a samawati bi ghairi amdin.
السماوات والأرض بغير ترونها.
Shi ma
ثم استوى على العرش.
Allah ya ce Allahu allazi rafa'a samawati bi ghairi amdin tarawna. Allah shi ne wanda ya daga sammai guda bakwai bi ghairi amdin, ba tare da wani ginshiki ba, tarawna wanda idanuwan ku ke gani. Kowa in ta fita ta kalli sama daga nan zuwa yau. Allah ya kauda dan hadari, Allah ya kauda hadari. Amma abin da nake so ki ta ida, ba za ki ga wani abin da ya ginshike sama ta ko ta gabas ko ta yamma ko ta me ko ta arewa.
Eh?
Sai Allah ce thumma stawa, sannan ya daidaita akan me?
Saboda yi haƙuri da mun gama zan tafi wajen 11 za mu Amma na yi
Ya daidaita akan Allah shi daidaito da ya dace da shi. Idan mu gane wannan da kyau, a cikin suratul Taha Allah subhanahu wataala ya ce ar-rahman 'alal arshi istawa.
Na dashi tafsiri.
الرحمن على العرش استوى.
Allah ya ce ar-rahman 'alal arshi istawa. Allah mai rahama ya daidaita akan me? Akan al'arshi. Duk waɗannan ayoyin sai ya ce a kwana bakwai. Kila mu gane wannan da kyau. Wallahi labarin Allah shi za mu ɗauka. Sai Allah ce sun mastawa alal arshi. Sannan Allah sannan sai ya daidaita akan al'arshi daidaito wanda ya dace da shi. Kila mun gane wannan da kyau. Kalmar istawa in ce ta'addi da ila, to abin da yake nufi shine halittar sama, halittar sama. Kila mun gane wannan da kyau. Domin Allah subhanahu wataala ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an.
خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء.
Na'am. Fasawwahunna sab'a
فسواهن سبع سماوات.
Wa huwa bi kulli shay'in alim.
وهو بكل شيء عليم.
Allah ya ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Shine Allah wanda ya halitta muku abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya. Sai Allah ce thumma stawa ila sama. Bayan ya halitta ƙasa da abin da ƙasa ke ciki, thumma qasada ila sama. Sannan sai Allah ya tafi zuwa halittar sama. Kaga istawa idan ta yi ta'addi da mene? Da ila, abin da take ɗauka shine nufin halittar sama. Amma da a ce za ta ta'addi da ala kamar nan, to abin da yake fa'idantarwa shine daidaituwa. Shi yasa a cikin suratul Zukhruf sai Allah ce huwa allazi khalaqal azwaja kullaha.
هو الذي خلق الأزواج كلها.
Kullu
وجعل الفلك والأنعام
Sai ya ce
لتستووا على ظهوره ثم تبتغوا إلى ربكم من فضله عليكم.
Na'am, wa taqulu
وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا
wa ma Allah ce huwa allazi khalaqal azwaja kullaha. Allah ne wanda ya halitta nau'in nau'in halittu, sai ya tashi halitta su, sai ya halitta su biyu. Waje ana lakum min al-fulki, sai Allah ya sanya mu daga jiragen ruwa matar kabuna abin da kuke hawa. Sai Allah ya ce li tastawu ala zuhuri, daidaita a bayan ainihin mai abin hawa. Dan Allah, daidaituwa akan abin hawa ba yana magana mutum idan ya hau ne a gan shi gashi ya zauna ta bi ba. Ina mun gane wannan da kyau. To kaga in ta'addi da ainihin mai ma'ana, bi ma'ana daidaituwa. Da haka da Allah ce tun mastawa alal arshi, sannan ya daidaita daidaituwan da ya dace da shi. Ba irin daidaituwan zama na a kujera ba, irin daidaituwa Na zama na abuwan bawa. A'a, ya dai ce ya daidaita akan al'arshi. Kuma ya faɗan mana a wani wuri.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Na'am. Duk wata siffa da Allah ya tabbatar da shi, to ko da ya tabbatar ma da mutum da wannan siffa, to laysa kamithlihi shay, shi na Allah ba irin na mutum ba ne. Domin shi mutum shi ne halitta, mai halittar shi ne Allah. Afaman ya khaliqu.
أفمن يخلق كمن لا يخلق؟
Na'am.
أفلا تذكرون؟
Allah ya ce afaman ya khaliqu zai daidai da wanda ya halitta kamar la ya khaliqu, da wanda baya halitta? Hakan an ce Allah ya daidaita akan al'arshi, ba ka cewa baya nuna Allah ya kamantu da halittarsa. Domin wannan na daga cikin abin da kullum ake ruwan wuta. Aqidar Ahlus sunna, duk abin da Allah ya ba da labari mun yi. Su karkatattun mulhidai yan bid'a su ba a wannan ba ne. Ya kawai ke wani ya tambaye ki, a to kun ce Allah ya daidaita akan al'arshi, to kafin al'arshin yana ina? Yana da kyau. Ha, sai mu ce kai batacce ne. A kotun Imam Malik haka ya raɗa ma duk mai irin wannan ya ce batacce ne. A al-istiwa'u ma'lum, daidaituwan Allah sananne ne. Wa kayfiyatuhu majhul, yaya ya daidaita Allah bai sanar da mu. Wa su'alu anhu bid'a, tambaya akan shi bid'a ne. Wa ma naraka illa dhal, kai ba wani ba ne batacce ne. Sai kuma wani an jima sai ce miki a to ya daidaita akan al'arshi, to ai wata aya kuma ta ce alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون للذين آمنوا.
Sai Allah ya ce alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu, mala'ikun da suke riƙe da al'arshin Allah, suke ɗauke da al'arshin Allah, wa man hawlahu, da wanda suke gefen al'arshin. Kenan yanzu al'arshin ma mala'iku ke ɗauke da shi, to kenan Allah yana da buƙatuwa kenan wurin me? Wurin mala'iku. Har na ji wani karkataccen malami da ya wani misali sai da ya buɗe kan malama Hauwa. Malaman ku malama Hauwa, ina tsohon gida, an sha ruwa sai ga ta farara farara. Ta ce malam wallahi wani malami ne yanzu na ji an sa shi a gidan rediyo. Yana kan isuwa, yana magana akan daidaituwan Allah. To Allah ya sa ina shan ruwa ina jin shi. Sai ya zama ba labari za ta yi za ta bani. Yadda da ya ce to kun ce Allah ya daidaita akan al'arshi. To ai wata aya ta nuna mala'iku su suke tallafi da al'arshi. To misalin yadda abun yake, a misalin da yayi, ya ce kamar yaro ne yake tallan gyaɗa, aka sa mishi gwangwanin gyaɗa a samu. Wa ke tallafi da wannan farantin gyaɗa? Yaro. Ina mun gane. Ya ce idan ya tuntuɓe mai zai faru? Zai zube. Lillazina la yu'minuna billahi bil akhirati mathal saw. Wanda ba su yi iman da lahira wa mummunan misali. Yanzu mala'ikun su ne yara, misalin yaro. Farantin gwangwanin gyaɗa Allah ya isa. Kun gane wa yake nufi da gwangwanin gyaɗa? Wane? Allah. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, misalin da yake. Ko yanzu ku je a sa tafsirin shi na suratul Taha, wallahi sai an ji wannan. Ba ka gane Allah sai ta ayoyi da hadisai. Kila mun gane wannan da kyau, shi yasa mu mun yarda inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, sai ce me? Fi sittati ayyam. Thumma stawa 'ala al-arshi, sannan ya daidaita akan al-arshi, daidaito wanda ya dace da shi. Yumshi sannan kuma dare na lulluɓe yini.
Sannan kuma yana neman sa da gaggawa. Daren yana neman yinin da gaggawa, yinin ma yana neman daren da bai da gaggawa. Wa shamsu sannan da rana da wata. Haka shi ma yanzu rana an jima nan zai wuce, wata zai ne zai zo. Baki taɓa ganin lokacin da ya kamata a ce gashi rana ko dare ya zo bai zo ba, yana jira. Baki taɓa gani. Wannan yana nuna miki nizam na Allah. Wannan zoma da taurari musakharatun bi amri, ababen horewa ne da umarnin Allah. Ina kun gane wannan da kyau. Haka Allah ke tsarin sa. Kuma tun da kika taso baki taɓa ganin aka san haka. Shi yasa so ta yasin ta ce lan shamsu yanbaghi laha an
ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار.
Sai ya ce
وكل في فلك يسبحون.
Allah ce lan shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar, baya kamata a ce gashi rana ta zo ta riski wata. Wannan layli sabiqun nahar, baya kamata a ce ga dare ya zo ya riski mai yini. Wa kullum fi falakin yasbahun, duka suna cikin falaki ne suna kai ko. Ina wannan da kyau, in ba Allah ba wanda ke wannan. Allah ce ala ku saurara, lahu la khalqu, halittu gaba ɗaya na Allah. Duk wanda yake da alaƙa da halitta ba wanda ya sai ba sai Allah. Wal amru, haka ba umarni. Yanzu gashi muna lokacin sanyi, haka ne ko ba haka ne? Za a waye gari sanyin ya tafi, waye ba shi umarni ya tafi? Sai zafi ya zo, waye ba shi umarni ya zo? Ana nan ana nan sai ruwa ya sauka, zafi ya tafi, waye ba zafi umarnin ya tafi? Waye ce ruwa ya zo? Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض.
Thumma
ثم يعرج
ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu.
ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة مما تعدون.
Allah ya ce yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard. Allah shi ke al'amari daga sama zuwa ƙasa. Yanzu dan an jima nan kawai sai ya hukunci. Kin waye gari da farin ciki, zuwa yammaci kuma sai ya kawo akasin haka. Waye juya wannan? Kin waye gari yanzu da damuwa, zuwa yammaci kuma ya Allah ya cire wannan damuwa. In ba Allah ba ba mai wannan. Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard. Allah yake wannan. Yasa ya ce ala ku saurara. Lahul khalqu tabarakallahu rabbul alamin. Albarkatu ya tabbata ga Allah Ubangiji. In ba Allah ba ba mai wannan aiki jama'a. Allah mun gode maka da kai mu cikin mutane. Allah ka sa ka ƙara mana imani da kai. Sai kuma ya ce
ادعوا ربكم تضرعا وخفيا.
Na'am.
إنه لا يحب المعتدين.
Allah ya ce ud'u rabbakum, sai Allah ya ce ku kira ya Ubangiji tunda kun gane shi. Shi ya ce ne al'amari na wurin sa duka, eh, to in buƙata ya taso shi za a. Sai Allah ya ce ud'u rabbakum, ku roki Ubangiji. Tadarru'an, kuna masu kaskantar da kai. Domin wanda za ku roƙa bukatun naku shi ya sani, kuma mai babban taska ne, kuma ba wanda ke amsa kiran wanda yake cikin damuwa in ba shi ba. Amma yujibul mudarra idza da'ahu.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Na'am.
أإله مع الله.
Na'am.
قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce amma yujibul mudarra idza da'ahu, wa yake amsa ma wanda yake cikin kunci da damuwa da bakin ciki da tashin hankali idan ya roƙe shi? Wa yake amsa wa? Wa yakshifu, ya yaye mugun abu, ya cire damuwa gaba ɗaya. Kuma an samu wake wannan ya shafa wasu ya kawo wasu, wa yake wannan?
Wallahi ke ni kin san a gidan ku ba ku ne asali. Share wasu ya zubo musu. Nan da shekara 100 ya share har da ke. Ya kuma dasa wasu. Allah ya ce ilahun ma Allah, ko wani Allah mai wannan ba Allah. Ya ce kalilan ma tazakkaruna, kaɗan ne suke wasu. Kaɗan. Kaɗan ne buƙatuwa ke sa su musu roƙi Allah. Sai dai su roƙi mutane. Kaɗan ne buƙatuwa zai taso su ce Allah ba mu. Sai su je su roƙi mutane. Su roƙi halitta. Alhali wanda za ka roƙa, innal ladina tad'una min dunillahi ibadun. Sai ya ce,
فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Ya ce innal ladina tad'una min dunillahi, waɗannan wanda kuke kira wanda ba Allah. Ya ce ibadun amsalu, bayi ne misalin. Abin da kika zo nema a wajen shi, shi ma a wannan lokacin yana da nashi damuwa. Shine ma'anar ibadun amsalu. Allah ya ce ku roƙe su. Fal yastajibu lakum, su amsa muku mana in kuntum sadiqin. In kun kasance masu gaskiya. Ku kira su. Na koma gida kawai sai aka kawo mu wannan. Ina ce na ma fito da shi ko ba fito da shi ba, na je tara an kai mu. Da na duba sai ne dariya. Na ce Allah ka sa mu dace. Kun gani? Kun gani? An kai mu. Kawai wata mata ne ta ga ana ta rububi. Da na je na gani sai na ga Inyasi ne. Wani mutum yana neman biyan buƙata sai ya sanya wannan a gaban shi, miƙe yi alula da daddare ya kammala sallah sai ya sanya wannan a gaban shi. In ya gama sallah sai ya kara ya ta roƙon Allah. Ina Allah ya kalli wane Inyasi. Allah ya mishi dan wane? Dan wane? Ya ce la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Mutanen nan ba su san Allah ba. Billahi allazi ba su san Allah ba. To kin ga addu'a a mahallin addu'a kuma Allah ya cire shi. Kuma da Allah ya cire ya ce mu da ke san baki. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Tsayana Allah ya ce wa qala rabbukum, Ubangiji ku ya ce ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, za a amsa muku. Duk abin da ke da alaƙa da ibada, idan sahabbai suka tambayi annabi, sai Allah ya ce ma annabi to ce musu yas'alunaka anil ahilla.
يسألونك عن الأهلة.
Sai ya ce
قل هي مواقيت للناس والحج.
Kaga yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka akan mene? Akan ainihin jinjirin wata. Wani hiya mawaqitu lin-nas. Ce da su jinjirin wata, sai aka ce annabi ya ce. Amma nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni
سألك عبادي عني فإني قريب.
Sai yaya?
أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Allah ce wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina sun roƙe ka game da ni, fa inni ka ce ina kusa da su. Ina amsa roƙon mai roƙo idan da ani ya roƙe ni. Ba ce fa qul inni qaribun ba, sai aka cire ma manzon Allah. Saboda Allah in ya tashi biyan buƙata bai kallon kowa. Annabi Nuhu ba. Dan shi ya halaka.
Daga hannu yayi yana addu'a, wa nada Nuhu rabbahu.
فقال رب إن ابني وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Sai ya ce, Sai ya ce,
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Na'am. Je ka. Je ka. Ce wa nada Nuhu rabbahu, annabi Nuhu sai ya kira ubangijinsa. Wa qala, sai annabi Nuhu ya ce, inna ibni min ahli, ɗana na cikin iyalai na. Wa inna wa'adaka al-haqqu, alƙawarin ka gaskiya ne, wa anta ahkamul hakimin, kai ne mafi hukunci masu hukunci. Abinda annabi Nuhu yake so shine Allah ya tsiratar da ɗan shi. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahli, shi ba cikin ahalin. Innahu amalun ghayru salih, aikin shi ba na ƙwarai ba ne. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, kar ka sake tambaya na abin da ba ka da ilimi. Inni a'izuka an takuna min al-jahilin, ni ina maka gargaɗi kar ka zama cikin jahili. Allah bai tseratar da Kan'ana dan baban shi annabi Nuhu. Sai in ya ko sai kai me za ka roƙa? Allah sai ya kalli in yasi saboda yana da kullum kullum. Sai ya ce to mu Allah ya san Allah ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba shi ne dan gatan Allah ba. Abu Talib Allah ya wanda duk zai yi imani bai imani ba. Abu Talib ya ce ma manzo Allah zai yi kan aqidar kakan shi Abdul Muttalib. Haka ya tashi Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah.
من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Sai ya ce Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka shirye su da wanda kake so ba, walakin Allah yahdi man yasha, Allah ke shirye ta da wanda yake so. Wa huwa alam bil muhtadina, shine mafi sanin shiryayyu. Manzo Allah sai ce zan dinga yin maka istighfar, zan dinga roƙa maka gafara har sai Allah ya hana ni. Sai Allah ya ce ma kana
والذين آمنوا أن يستغفروا ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
min ba'di Allah ya ce ma kana nabi ba ya kamata ga annabi wallazina amanu, ga wanda suka yi imani, an yi sadaka su roƙa mu mushrikai gafara walau kanu ulul qurba, ko da sun kasance makusantan su. Min ba'di ma ta bayyana annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana cewa su ɗan wutar jahim. Allah bai ma Abu Talib dan annabi ba, bai kalli annabi ya masa rahama ba, sai in yasi ko da yake ne sai Allah ya kalli in yasi idan ya ga ya ango. Ku saurara, wallahi ba su san Allah ba. Abdullahi bin Ubay bin Salul munafiki ne da ya kwanta ya mutu, ɗan shi Abdullahi sahabin annabi ne, ya zo ya ce ma maza Allah, ya zo ya ce ma maza Allah yana son annabi ya ba da rigar shi a mishi sutura, annabi ya mai sallah saboda ya mutu munafiki. Maza Allah ya ɗauki rigar ya bayar. Sannan manzo Allah ya zo ya tsaya zai masa sallah, sai na Umar ya zo ya ce ba za ka yi. Ya ce ya za a ce ba zan yi ba? Ya ce munafiki ne. Allah kuma ya ce istaghfir lahum Allah tastaghfir lahum istaghfir lahum.
تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Na'am. Allah ya ce istaghfir lahum, ka roƙa musu gafara, aw la tastaghfir lahum, ko ba ka roƙa musu gafara ba, in tastaghfir lahum 70 marratan, inda za ka roƙa musu gafara sau 70, Allah ya ce balan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta. Sai maza Allah ya ce masa yana Umar, eh na ji haka ne, abin zan yi ne fiye da so 70.
Ko Allah ya gafarta. Sai Umar ya kauce, annabi ya kabbara sallah. Annabi ya karanta mai fatiha, ya ma annabi ya karanta mishi salati, ya roƙa bakin annabi mai tsarki ne. Yana gamawa Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada.
على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره.
Me yasa?
إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Na'am. Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Kar ka sake addu'a da ɗaya cikin su har abada. Wala taqum ala qabri, kar ka sake tsayuwa akan kabarin su. Innahum kafaru billahi, su sun kafirce ma Allah, wa matu wa hum fasiqun, sun mutu suna fasiki. Rigar annabi, addu'ar annabi. Allah bai gafarta mishi ba, sai kai kuma in yasi ko? Eh, in yasi. Da ya kalle shi. Billahi allazi da ki sai wannan. Na rantse da Allah gumma kin sai na kiya ko da uwa kin kai ma mahaifiyarki ko mahaifinki in ya karɓa ya ce Allah ya miki addu'a in ya roƙa. Na rantse da Allah in baki bi uwa da uwa ba sai kin shiga wuta, in baki bi in yasi ba ko wallahi ba ki ji aljanna. Ga abu a gida, ga asbab a gida, man abba bihi amalu lam yusunna sabu. Wallahi wanda aiki ya ɓaci dangantaka bai da ki yi alwala ki sa a gaban ki. Ina sallah yi haka shi kuma Allah yana ganin shi. Ya Allah ya bayar. Allah ya ce ud'u rabbakum, ku roƙi Ubangiji. Tabarru'an kuna masu kaskantar da wa khufiya, sannan kuna ɓoye shi. Kuna mene? Kuna mai ɓoye. Ba a son a zo addu'a, a bayyanar da addu'a. Kisa galibi da kuke ji ashe salati 10 ga annabi, istighfari 11, ya da ibu 11, galibi riya ne. Wani ma da ya ce wa tino zaitunu 11 kafin a ya gama. Wani ma za ki ga ya yi ba ma shi ba mahallinsa ba. Na ji ɗan shi'a wai yana magana akan sifikar tarayya iya Zazzau. Duk ɗan siyasa ba mu ga wanda ya nuna ɓullewarsa ba wallahi irinsa. Wannan shi'a wai yana cewa za su karanta mishi daga nan zuwa subahi, daga nan zuwa azumin Ramadana sai sun karanta mishi wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. Sai sun karanta mishi,
المؤمنين القتال.
Sai sun karanta mishi wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. Za su dinga karantawa sai ya dawo gida. Za su dinga karanta sahihu zaman jam'u wa yuwalluna dubur. Za su dinga sahihu zaman jam'u wa yuwalluna dubur har sai ya dawo gida. Nake kun ya dawo gida wane ya tafi Zakzaky? Yana na wani shi a wuri mai allo. Wai za su dinga yi. Na ce na rantse da Allah wa ma du'a'ul kafirin.
دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce wa ma du'a'ul kafirin, addu'ar kafirai bai zama goma ba sai dai Allah. Kai baka ma san wa radallahu alladhina kafaru bi ghaizihim ba. Aya ne su ca kuma ku ai. Wai shi za su dinga karanta wa radallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. Na ce wallahi na ku ne wannan. Allah ya ce ne Allah sai ya maka kafirai raddi da bakin cikin su saboda ba su samu mai ganima ba. To ai kuma haka ne Allah ya yi ma ‘yan shi'a raddi da bakin cikin su saboda ba su samu murkushe Burtai ba. Burtai ne ya murkushe su. Sayin zamun jamu wa yuwalluna dubur. Burtai, Burtai. Kuke sai rubo ayoyin kafirai. Da maka ce za ku ta rabbana atina fid dunya ne. Me hada dan shi'a da Qur'ani? Wai shi ya dawo gida. Ya dawo gida mu zuba da kai. Mu zuba da ku daga nan zuwa azumi. Ku da ba ku da voice. Ya raba shinkafa Ya raba masara, ya raba wake. Duk kun ci ko ba ku ci ba? Aha, kaji ta ce mun ci wallahi. Ina mun gano wannan da kyau. Sai ɗan gidaje da yankin da ba a samu wannan ba wallahi. Ku saurara jama'a. Saboda haka irin wannan duka ba wani abu ba ne karkace ma Qur'ani. Allah ya ce innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son yan ta'adda. Allah ka tsare mana imani. Jama'a sai mu tsaya nan Allah ya yi. A cikin majalisun mu akwai amarya, ɗaya daga cikin ɗalibanmu na makaranta, sunanta Fatima Salam, wanda Allah ya azurta ta da miji, kuma auren nan za a ɗaura shi ina jin yau ne ko gobe. Muna addu'a Allah ya ba su zama lafiya. Cikin abin da muke faɗi, in an tsinci kai irin wannan zaman aure na da sauƙi in kowa ya tsaya a mahallinsa. Miji ya tsaya a matsayinsa shine oga, mace ta ije shi a haka, ya ciyar da ita, ya tsare mata haƙoƙinta, ita kuma ta bi shi, in dai ba saɓon Allah ya zo da shi ba. Duk matan da ta tsinci kanta da wannan, in Allah ya da zaman aurensa zai yi kyau. Shi yasa za ku ji hatta wasiyar dattawa sai su ce me, sai ka ji suna cewa yi na yi bari na bari, ya raba ka da kowa mai lafiya. Saboda haka aka tsinci ka akai haka, in Allah ya da za a zauna lafiya. Muna addu'a Allah ya ba su zama lafiya. Wata ta aiko da 500 tana buƙatar addu'a, Allah ya biya mata buƙata. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.